عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Bin Baz a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 3 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda wannan shine majalisinmu na huɗu a cikin wannan wata, wanda muna cikin Suratu Shu'ara. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi kissar Annabi Salih daga aya ta 141. Kafin nan akwai wasu ‘yan uwa mata wanda suka aiko suna neman addu'a. Wata tana fama da cutan tari, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya bata lafiya, Allah ya yi mata matsalar da take damunta. Wata kuma tana neman haihuwa, wata tana neman haihuwa, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya bata, Allah ya bata wato ‘ya'ya masu albarka, da kuma dukkan sauran musulmi da suke da buƙata, Allah subhanahu wataala ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Malam zai karanta aya ta 141 zuwa abin da ya biyo baya. Kazzabat samudul mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون، إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب، إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين.
Ubangiji ya ce kazzabat samudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Wa'annan ayoyi suna ɗauke da kissar annabin Allah Annabi Salih alaihi salam, wanda malam ya fara mana sharhin ma'anonin bakin kalmomi da suka zo a cikin ayoyin, kalmomi wanda suke ba sa yawan maimaituwa, wanda suke buƙatar mutum ya san ma'anarsu. Ya ce ma'anil kalimat. Kalma ta farko wadda ta zo a cikin aya ta 148 shine tal'uha, inda Allah ta'ala ya ce wuzuru'in wa nakhlin tal'uha hadim. Kalmar tal'uha ya ce awwalu ma yatlu'u min samaratin nakhil, shine farkon abin da yake fara fitowa na wato ƴaƴan dabino. Wa huwa kanasli saifi, ya ce haka yake fitowa kamar karfen takobi. Hadim shine abin nan ar-rutab al-layyin, wato ar-rutab al-layyin, ƴaƴan dabino wanda suke masu laushi, maga wannan masu laushi kuma wanda su ake cewa ar-rutab hadim. An kira su hadim saboda kamar ma in sun shiga cikin ciki ba sa buƙatar sai ciki ya narka su, kamar da kansu in sun shiga suke narkewa. Sannan kalmar farihin wadda ita ma ta zo a cikin ayoyin, wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, ya ce ma'anansa mutajabbirin, wato kuna masu nuna kangara. Wasu malamai suka ce ma'ananta hadiqin, kuna masu nuna hazaka. Suka ce farihin in ta zo tare da alif shi yake nuna ma'ananta hazaka, shi kuma farihin in ta zo ba tare da alif ba shi yake zama da ma'anar wato mutajabbirin din da malam ya ambata. Al-musahharin shine alladhina suhiru wa buligha fi sihrihim hatta ghalaba uqulahum, ya ce su ne wanda aka kai makura wajen yi musu sihiri har sihirin ya rinjayi hankulansu, suka zama ba sa cikin hankalinsu. Wannan su ne al-musahhari. Kalmar shirbun da ta zo a cikin hazihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, ya ce shirbun ma'ana laha yawmun tashrabu fihi min al-bi'ri, tana da yinin ta na musamman da za ta riƙa shan ruwa a wannan yinin ita taguwa daga rijiyar da take garin. To wannan su ne bakin kalmomi wanda malam ya ce ma'anil kalimat. Sannan ya biyo bayi da tafsirin ayoyin, ya ce kazzabat samudul mursalin, samudawa sun ƙaryata manzanni, iz qala lahum akuhum salihun ala tattaqun, a yayin da dan uwansu na jini Salihu ya ce da su ala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne, ma'aiki ne wanda yake amintacce. Fattaqullaha wa ati'un, da haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, kuma ku yi min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, kuma bana neman ku wani sakamako da za ku biya ni akan wannan kira da nake muku da isar da sako da nake muku. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na bai zama ba face akan ubangijin halittu. Wayannan ayoyin duka malam ya ce taqaddama tafsiruhu qariban, tafsirin su ya gabata ba da nisa ba. Musamman wannan gaba ta ƙarshe mun yi tunatarwa akan ta, a magana da abin da ya shafi ikhlasi. Akwai wata ɗabi'a da na so in yi tunatarwa akan ta a yanzu a daidai wannan gaba. Abin da na ga yana faruwa a wato sauran sassa daban-daban, hannan garin na ga yana faruwa, shine ƙoƙarin tarbiyyantar da yaranmu, ɗalibanmu akan duk abin da za su yi a ba su kuɗi. Duk wani abin da za a yi za a kuɗaitar da su cewa a ba su kuɗi. Yara za su taso ana koya musu karatu, ana koya musu karatun Ƙur'ani, to ana koya musu su je wani guri kaza su bayar da sallah ko su bayar da tarawihi ko tahajjudi ko kaza, amma sai a saba musu da in sun yi za a ɗauki kuɗi a ba su. To wannan yakan sa su saba da wannan, ya zama nan gaba idan za su yi duk wani aiki to za su yi shi ne don irin wannan manufar. Bai kamata a tarbiyyantar da yara akan wannan ba. Muna da ɗalibanmu kawai mu sa su su yi sallah, duk abin da ya shafi ibada mu sa su su yi, ba tare da muna nuna musu wani abu ba face abin da za su samu wajen Allah. Kullum abin da za mu riƙa nuna musu kenan, abin da za su samu wajen Allah, ba abin da in sun kare za mu ba su ba. Yaro yana aiki ko yana sallah ko yana bayar da sallah, amma da tunanin idan lokaci kaza yayi za a biya shi, wannan shine a zuciyarsa lokacin da yake aiki.
Idan ya saba da wannan, har girmansa zai riƙa yin ayyukansa ba dan Allah ba. Ko bi zai yi, zai riƙa yi ne da manufar a bashi wani abu. To mu daina sabawa yaranmu da ɗalibanmu da irin wa'in za mu ba su kyauta, mu ba su ba dan sun yi wani abu ba, ba dan sun ba da sallah ba, ba dan mun sa su sun ba da sallah a masallaci kaza ba, ko sun bayar da tarawihi, ba dan mun sa su sun yi wani aiki na kula da kayan al'umma ba, ba dan mun sa su, a'a, za mu ba su ne lokaci na musamman kawai za a zo a ba su kyauta, ba tare da sun yi wani aikin da za su fahimci shi yasa aka ba su ba. Shi kuma aikin da za su yi kullum mu riƙa nuna musu dan Allah za su yi, sakamakon su yana wajen Allah. Wannan abu ne mai kyau, ya kamata mu tarbiyantu akan wannan. Qabilar Samud, kamar da malam ya faɗa a ne, ya ce wa kanat qabilatu Samud taskunu al-Hijr. Ya kasance kabilan Samudawa suna da zama ne a yankin da ake kiransa al-Hijr, bainal Hijazi wa Tabuk, tsakanin Hijaz yankin Larabawa da kuma yankin Tabuka. Wa kanu min atwalin nasi a'mara, ya ce kuma sun kasance su ne mafi tsawon rayuwa a cikin mutane, suna dadewa a raye kafin su mutu. Wa kanu ya'buduna al-asnam, kuma sun kasance suna bautar gumaka ne, aikin su shine bautar gumaka, addinin su shine bautar gunki. Fa arsalallahu ta'ala ilaihim sayyidina Salih, sai Allah ya aika musu, fa arsala Allah ta'ala ilaihim sayyidana Salih, sai Allah ya aika musu shugabanmu Annabi Salih alaihi salam. Yasa wata lamba ya ce ka koma irji qissatahum fi tafsiri suratul A'raf wa Hud, ya ce ka koma kai muraja'ar kissar su a tafsirin suratul A'raf da kuma tafsirin suratul Hud. Yana nufin a can an yi bayanin su, wato an yi tafsirin su filla filla, wanda kuma har yanzu gidajensu suna nan. Samud sunan kabilan ne wanda aka aika shi Annabi Salih zuwa gare su. Suka ce an yi musu wannan sunan daga Athamdu. Athamdu shine alma'ul qalil, mutane ne masu fama da ƙarancin ruwa, gurin su ba ruwa da yawa, rijiyar garin ma da ake shan ruwa guda ɗaya ce. To daga wannan ake kiran su Thamud, wanda suna bautar gumaka kamar yadda malam ya faɗa. Allah ya aika musu Annabi Salih domin ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai. Kuma gidajensu har yanzu suna nan, ana sanin gidajensu ko an san gidajensu a gurin da ake kira al-mada'in, ko ake kira Mada'inu Salih, ana kiran gurin Mada'inu Salih, a wani guri da yake tsakanin Madina da kuma Sham, wanda manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da zai je yaƙin Tabuka ya shuɗe ta gaban gidajensu, har lokacin ma da zai wuce ya wuce cikin sauri-sauri, kansa a sunkuye, alama ta kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. To wayannan su ne Samudawa. To Allah ya aika musu Annabi Salih, ya yi musu wa'azi da irin salon da annabawancan da suka gabata suka yi musu wa'azi. Ya kira su ya ce musu, ku ji tsoron Allah, ni manzo ne a gare ku amintacce, da haka ku ji tsoron Allah ku yi min da'a, ko ba na neman da ku biya ni wani sakamako, sakamako na yana wajen Allah. To kowace al'umma akwai abin da ta shahara da shi bayan shirka, bayan aikin da suke yi na shirka, to kuma akwai wani aiki da suka shahara da shi wanda annabin yake ƙoƙarin ya ga ya raba su da wannan mummunan aikin. To sai ya fuskance su yana cewa a tutrakuna fi ma hahuna aminin, shin za a ƙyale ku fi ma hahuna a cikin abin da yake nan na ni'imomi, aminin, kuna cikin aminci? Ay qala lahum Salihun ayutrikukum rabbukum fi hadhihi ad-dunya aminin, aminina min al-maut wal azab, shin Ubangijinku zai bar ku a wannan garin kuna cikin aminci, kuna masu amintuwa daga mutuwa, kuna masu amintuwa daga azaba? Wasu malamai suka fassara shi da kuna tsammanin Ubangijinku zai ƙyale ku a wannan garin da yake cike da ni'imomi, a wannan garin da Allah ya ni'imta muku da ni'imomi iri-iri, ya bar ku aminin, kuna zaune haka kawai ba tare da umarni ko hani ba, ba tare da Allah ya aiko muku manzo da zai ce ku yi kaza ku bar kaza ba? Kamar da Allah ta'ala yake cewa afa hasibal ladina kafaru an yattakhizu abin nan, afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Tsammanin ku an halicce ku ne abasan, haka kawai sagaga, ba tare da akwai wani doka da zai haukan ku ba? Haka kuke so a ƙyale ku ku ci gaba da rayuwa kamar dabbobi, ba umarni ba hani a kanku, a bar ku kawai a cikin ni'imomi kuma ba tare da an ce ku yi kaza ku bar kaza ba, ba tare da an sa muku doka ba?
Fi jannatin wa uyun, a barku a cikin jannatin, wato lambunoni, jardan jardan, wa uyun, da mari-mari na ruwa, wa zuru'in, da kuma shukoki na noma, wa nakhlin, da dabinai, tal'uha hadim, wanda 'ya'yan dabinan masu laushi ne. Qatada ya ce al-hadim ar-rutab al-layyin, su ne ar-rutab, 'ya'yan dabino wanda suke wato sabin nina, al-layyin, masu laushi. Yace wa ma'anar aya, ma'anar ayar injimalan, wa nakhlin qad artaba thamaruhu, a barku cikin ni'ima ta dabino wanda 'ya'yansa sun riga sun nuna sun yi laushi, kuna moruwa da wannan, kuma ba tare da Allah subhanahu wataala ya dora muku umarni da hanin da in kun saba za a yi muku azaba ba, haka kuke tsammani? Bayan wannan, watan hituna minal jibali buyutan, kuma kuna sassaka gidaje daga duwatsu. Ku samu katafaren dutse ku sassaka gida daga jikin wannan dutsen. Ai watan hituna minal jibali sum, kuna sassakawa daga duwatsu wanda suke kuraman duwatsu, irin dutsen nan mai tauri, as-silab, duwatsun da suke sandararru, biyutan, kuna sassaka gidaje, farihin. Ki qala Ibn Abbas ya'ani hadiqin, yana nufin wato kuna masu nuna hazaka da nuna kwarewa da nuna ƙarfi. Wa qila, wasu suka ce mutajabbirin, wato kuna masu nuna wato ainihin kangara da nuna isa da jabbaranci da taurin kai a ban ƙasa. Annabi Salih wato ya hana su ko kuma ya ja kunnansu game da wa'annan abubuwa da suke aikatawa. Ba wai dan ka gina gida ko ka sassaka dutse ka yi gida yana haramun ba. Ba wai haramun ba ne dan ka gina gida ko ka sassaka dutse ka yi gida. Amma me yasa yake aibata musu? Suna yi ne domin nuna isa da alfahari, suna yi ne domin nuna isa ko kuma domin nuna ƙwarewa, ba dan wani buƙata ba. Ba wai dan su shiga ciki su zauna ko dan wata buƙata da ta taso ba. Suna yi ne bi qasdil ashri wal batar, da nufin nuna isa da kuma nuna ƙarfi, ba wai dan nuna godiya ga Allah ba. Abinda suke so suke su nuna su ƙwararri ne. Kamar yanzu ne idan aka samu wani ƙwararren injiniya, to sai ya dawo ma yana tunanin abin da yake yi ɗin nan na ƙere-ƙere kamar ma ba Allah ne ya bashi wannan fikiran ba, gane ke kamar wayansa ne, so yake nuna ƙwarewarsa. Haka idan ya zo yana bayyana muku bajintarsa, yana bayyana muku wata ni'ima da Allah ya masa, to baya ma jingina abin ga Allah, kullum sai ya riƙa maido abin zuwa ga kansa. Kun ga yadda muke da kaza, muke kaza, baya nuna abin daga Allah ne. To kaga wannan kamar yana cika baki ne, yana nuna alfahari cewa wannan abin da yake yi kamar daga gare shi ne. Kamar Karuna ne da Allah ya bashi dukiya, sai ya zo yana cewa mutanensa inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan dukiyar ne saboda ilimi da nake da shi, na kware wajen iya haɗa taro da kwabo, wannan shi yasa na samu wannan dukiyar. Allah ya ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktsaru jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Ashe ba ilimin ka ba ne zai baka abin da ka samu na matsayi ko abin da ka samu na dukiya, ba ilimin ka ba ne. Hatta ilimin da Allah ya baka ba dubaran ka ba ne, ba wayan ka ba ne. Allah ne ya ga dama ya baka dan ya jarabe ka. Da ni'ima da niqima dukkanin su jarrabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Muna jarrabtan ku da alkhairi da sharri, wani lokacin kuma da alkhairi a matsayin jarrabawa. Ana jarrabtar mu da sharri da a gani za mu yi haƙuri ko ba za mu yi ba, a kuma jarabce mu da sharri a abin nan ni'ima a gani za mu yi godiya ko ba za mu yi godiya ba. Wanda yake mumini zai yi godiya akan ni'imar da Allah ya masa. In aka ce godiya kuma ya gode wa Allah da baki, ya yi da a zuciyarsa abin daga Allah ne, ba wayansa ba ne, ba dubaransa ba ne, sannan ya gudanar da wannan ni'imar inda ya dace. In dukiya ce ya gudanar da ita hanyar da ta dace, in ilimi ne ya gudanar da shi ta hanyar da ta dace, in matsayi ne ya yi amfani da matsayinsa domin yin abin da ya dace. To wannan shine godiya wa ni'ima. Haƙuri kuma idan an jarabci mutum da musiba. Shi yasa manzo Allah ya ce akwai abin ban sha'awa ga al'amarin mumini, domin dukkanin al'amuransa alkhairi ne. In abin cutarwa ya same shi to sai ya yi haƙuri, sai haƙurin ya zane masa alkhairi. In abin farin ciki ya same shi kuma sai ya yi godiya, sai godiyan ta zane masa alkhairi. Ba kowa, ba wani wanda yake samun wannan garaɓasa, in ji manzon Allah, sai wanda yake mai imani. To kaga su da Allah ya musu ni'ima ta ƙarfi da kuma mare-mari na ruwa da lambunoni da sauransu, maimakon su gode wa Allah sai suke nuna kangara, suke nuna cewa su ƙwararri ne wajen iya gini da sauransu.
Suke sassaka duwatsu suna yin gine-gine domin alfahari ba domin buƙata ba. Wannan shine abin zargin da aka ya ce musu: fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi man da'a. Shi Allah ku kiyaye dokokinsa ta hanyar kaɗaita shi da bauta da kuma nisantar ababen da kuke yi na shirka. Ne kuma ku yi man da'a cikin abin da nake umurtan ku da shi. Wala tuti'u amral musrifin, kada ku yi da'a, kada ku yi biyayya ga al'amarin mabannata. Ai wala tuti'u amra a'immatil fasadi wad dalala, kada ku yi biyayya ga al'amarin jagororin banna da kuma bata. Ana nufin shugabannin su manya-manya wanda suka jagorance su akan shirka da suke aikatawa da abubuwa da suke aikatawa wanda bai dace ba. Dama a koyaushe zaka ga yawanci waɗanda suke batar da mutane su ne malamansu da kuma shugabanninsu. Fahal afsada ad-dina illa al-muluku wa ahbaru su'in wa ruhbanuha, wanda yake cewa shin akwai wanda ya lalata addini in banda sarakuna da kuma miyagun malamai da kuma masu yawan ibada babu ilimi? Wanda su suke gurɓata addini. Al-muluk, in an samu gurɓataccen shugaba, gurɓataccen sarki ko shugaba a guri, to zai yi amfani da damar da yake da ita ya lalata addini, ya sa dokokin da suka saba wa addini, ya sa dokokin da suka ci karo da addini, kuma ya ce dole a bi, wanda bai bi ba kuma a kama shi a wulaƙanta shi. Ya zo da wasu abubuwan da sun saba ma addini kuma ya ce dole a aikata, abubuwan da addinin ya tanada ya ce a yi kuma ya hana, ya ce ba za a yi ba. To kaga da wannan sai ya lalata wa mutane addininsu tun suna jin bakin ciki har ya zo su saba, shikenan har ma su dawo su haƙura daga wannan, shikenan addini ya lalace. To haka da miyagun malamai, mugun malami ɓannar da yake yi a cikin al'umma ta fi wanda kura take yi a cikin garken dabbobi. A sa kuraye guda biyu a cikin garken awaki, ɓannar da mugun malami yake ta fi tasu. In an samu malami mai son zuciya, an samu malami wanda manufarsa ita ce duniya ba lahira ba, ya kasance buƙatar wato abin nan manufarsa shine abin da ransa yake so, ba wai ya kira mutane zuwa ga addini ba. To yakan yi amfani da wannan damar ta girmama shi da suke yi da kuma biyayya da suke masa, ya karkatar da su daga tafarki madaidaici. To haka masu yawan ibada kuma babu ilimi, wannan zai ruɗi mutane a kalli yawan ibadarsa ga mutum da mai ƙoƙarin ibada amma bai da ilimin addini. To saboda yawan ibadarsa sai a kyautata masa zato, duk abin da ya sai a ce ai wa'annan waliyai ne, duk abin da ya yi sai a ce daidai ne. Sai na baya in sun taso sai su ta koyi da shi. To idan aka zo daga baya aka ce abin da kuke yi ɗin nan ba daidai ba ne, sai su ce a'a, mu wannan abu ne da muka samu muka iyayenmu akai suna yi, haka ba za mu daina ba. To shi da yake musu gargaɗi game da wannan, ya ce kada ku yi da'a ga al'amarin mabannata, manya-manyan ku da suka gabace ku da suke aikata banna, kada ku yi musu biyayya. Allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, waɗanda suke yin banna a cikin ƙasa, ma'ana suke yin banna a ban ƙasa, wala yuslihuna, ba sa kawo gyara. Fil ardi ana nufin ardu Samud ko kuma ƙasa baki ɗayanta. An yi itlaqin fil ardi, ko ya zama ana nufin ƙasar su ta Samudawa, ko kuma ana nufin ƙasar duniya baki ɗaya, wanda suke yin fasadi a duniya baki ɗaya. Wala yuslihuna, ba sa yin gyara. Ai birtikabil ma'asi wal atham, suna aikata fasadi ta hanyar aikata dangin sabo, dangin zunubai da kuma ayyukan sabo. Mala ya ce wa shirku billahi a'la darajatil ma'asi wal atham, ita kuma shirka da Allah ita ce mafi ɗaukakar darajojin sabo da kuma zunubai. A cikin dukkan dangin zunubi da ake aikatawa, shirka ita ce mafi girman zunubi, ita ce mafi girman zunubi. Shi yasa ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Shirka ita ce laifin da in mutum ya mutu yana yi bai tuba ba, to ba za a gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yin gafara idan an yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Abinda bai kai shirka ba, Allah in ya ga dama zai gafarta maka, ya ga dama ya maka azaba in ka mutu baka tuba ba. Amma ita shirka idan mutum ya mutu yana yin ta bai tuba ba, to ba maganan gafara. In dai shirka ce babba, to zai dawwama a wuta har abada, Allah ya kiyaye. Da haka shirka ita ce mafi girman zunubi. To fasadin da suke yi da bannar da suke yi shine yaɗa shirka, yaɗa shirka a ban ƙasa da kafirci da ayyukan sabo, wanda waɗanda suke a imma ɗin nasu, wanda aka ce kar su yi musu biyayya, wasu manya-manyan mutane ne guda tara a garin, wanda Allah ta'ala ya ce wa kana fil Madinati Tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Ya kasance a cikin garin nasu na Samud, wannan yanki nasu na Samud, akwai dangin mutane guda tara, yufsiduna fil ardi, aikinsa kawai shine banna a ban kasa. Kowa da abin da ya kware, kowa da abin da ya kware a kansa na shegantaka. Aikinsu shine yaɗa banna da fasadi a ban kasa, wala yuslihuna, ba sa ƙoƙarin kawo gyara. To wa'annan su ne ake muku ishara a nan. Annabi Salihu yake musu talmihi zuwa gare su cewa kada ku yi biyayya ga al'amarin wa'annan mutanen waɗanda suke yin banna a ban ƙasa, ba sa kawo gyara. Kaga wannan ƙwarewa ne wajen nuna nasiha, ƙwarewa ne wajen yin nasiha da kuma jan hankali a cikin wato tattausan lafazi, saboda jan hankali zuwa ga waɗannan mutanen, ya aibata musu akan wasu abubuwa da suke wanda ba su dace ba, ya kuma ja hankalinsu zuwa ga Allah da ya masa da'a, ya kuma nuna musu al'amarin maɓannata ba abin yi wa biyayya ba ne. Don haka su ji tsoron Allah, su dawo su yi masa biyayya, su kiyaye dokokin Allah. Amma wace amsa suka bashi? Allah ya ce qalu, sai suka ce inna ma anta minal musahhari, kadai kai baka zamo ba face daga cikin waɗanda aka sihirce su matsanancin sihiri. Inna ma anta minal musahhari, kai kana daga cikin waɗanda aka sihirce su. Ai usibta bis sihri fa dhahaba aqluka, an shafe ka da sihiri, an jefe ka da sihiri, sai hankalinka ya yi mai, sai hankalinka ya gushe. Wannan ɗaya ne da abin daga cikin ababen da ake zargin annabawa da shi. Kowane annabi idan ya zo, wani akan ƙaryata shi, wani a tuhume shi da hauka. Wa qalu ya ayyuhar rasulu innaka ya ayyuhal ladhi unzila alayhi alkitabu, unzila alayhi alkitabu innaka unzila alayhi adh-dhikra innaka lamajnun. Sai suka ce ya kai wannan da aka saukar masa da ambato, aka saukar masa da alqur'ani, lalle kai mahaukaci ne. Kaga sai suka zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hauka. Wani gurin kuma suka ce mawaki ne, wani gurin suka ce boka ne, wani gurin kuma suka ce masihirci ne. To haka ake zargin annabawa. Wannan kuma ita ce al'adar mabannata. Da zaran wanda ya zo musu da gaskiya ya zo musu da ita, kuma ba su da hujjar da za su kare kansu daga abin da yake zargin su a kai, to hanyar da za su bi bayan sun yi yunkurin kare kan nasu da wasu hujjoji na shubuhohi sun kasa kare kansu, sai su ɗauki mataki na gaba. Mataki na gaba shi ne izgili ga waɗanda suka zo da gaskiyar, izgilinsu da zarginsu da tuhumarsu da abubuwa na ƙarya. Kowa ya sani lokacin da sunna ta shigo wannan yanki namu, wanda har wasu suke ganin ta a matsayin bakon addini, bayan cewa shi ne addinin da manzon Allah ya karantar, sai dai ya yi jinkirin isowa, addinin tatacce, domin addinin kafin ya iso nan an yi ta samu ana ta gurɓata shi, ana ta gurɓata shi, mutane suna ta gurɓacewa da sunan addini, suna ta gurɓacewa da sunan addini. An samu aƙidu iri-iri, murji'a, mu'tazila, jahamiyya, alƙadariya da sauransu, duka miyagun aƙidu da shi'a, sannan sufiya. To wannan ɗariƙa ta sufanci ita ta shahara a wannan yankuna namu, yankin irin su Morocco, su Misra, su Algeria da sauransu, domin addini ya riga shigowa wajensu kafin mu. To addinin da ya shigo sai ya shigo mana ta hanyar sufai, sai zama sufancin kusan kamar shi ya fara shigowa sufancin, sai mutane suka tasirantu da shi. Yanzu daga baya da addini wanda yake tatacce, wanda manzan Allah na ya karantar, wanda sahabban manzan Allah suka rayu akai ya zo, to sai wanda suka riga zuwa da addinin da yake gurbataccen sai suka ce ai wancan addinin da kuka zo da shi sabon addini. Suka ce ai sabon, me suke nufi da sabo? Ana wannan ya riga shi zuwa, amma da za a koma a zauna wane ne nashi yake cikin Alkur'ani da sunna, za ka samu wanda Ahlus sunna suka zo da shi. Shine duk abin da za su faɗa za ka koma ka gan shi a Qur'ani, ka gan shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gan shi a hadisi, ka gan shi a littattafai na magabata. Amma su abin da suka zo da shi da sunan addini, ko ka ce su nuna maka inda yake, ba za su nuna maka ba. Babu shi a littafi, babu shi kuma a hadisi. To da suka ga Ahlus sunna suna ta kawo hujjoji, ana ce an ce abu kaza daidai ne sai a kawo aya, abu kaza daidai ne sai a kawo hadisi, abu kaza ba daidai ba ne sai a ja aya. Kuma suka yi ƙoƙarin kawo shubuhohi, shubuhohin suka ƙi yin tasiri. To sai aka koma aka fara zargin Ahlus sunna. Ce wani ya ba mahaifiyar shi raƙumi, ya ce nonon da ya ba, nonon da ta bashi. Wani ya ba mahaifiyar shi jaki, ya ce goyon da ta yi masa. Wani ya kashe babansa, ya ce ya yi jihadi. Wani ya yi haka, tuhume-tuhume iri-iri, ce ba sa son manzan Allah. Mu nan duka an gaya mana haka a baya.
In sun zo kiran sallah suka zo ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tsallakewa suke, ba sa faɗar, ba sa kiran sunan manzon Allah, sai su tsallake sunan manzon, ba sa son manzon Allah, ba sa son kaza. Aka yi ta wannan zarge-zargen, aka cika kwakwalan mabiya da wannan zarge-zargen. Amma Allah shi da yake komai nashi akwai hikima, sai zama wannan abin da suka yi din ma ya taimaka wajen a gane sunnar. Domin da zaran sun ce ba sa son manzon Allah, kuma sai ka saurare su, ka ji kiran sallah, sai ka ji sun kira manzon Allah, sai a raba maka hankali biyu. To yaya an ce ba sa son, ba sa kiran shi, kuma gashi mun ji kiran sallan su suna kiran manzon Allah, kai bari mu saurari abin da suke cewa ma. Sai a je a fara sauraron wa'azin su, daga sauraron kuma sai kaga mutum ya gane sunna. Wannan sai ya zama hanya ce ma da ta taimaka aka yi ta gane sunna. To wannan shine al'amarin mabannata, ko yaushe aikin su shine ihana, wulakantarwa da kaskantarwa ga wanda suka zo musu da gaskiya kafin su ɗauki mataki na gaba. Da haka suka ce masa ma anta illa basharun misluna, kai baka zanto ba face mutum irinmu. Ya'ani fa kaifa uhiya ilayka dunana, to dan me ko kuma ta yaya za a yi maka wahayi ba mu ba? Ta yaya za a yi maka wahayi ba mu ba? Ai mu muka fi ka cancanta. Wannan shi ma al'ada ce ta dukkan kafirai. Abin nan lokacin da Allah ya aiko Talut a matsayin sarki da zai jagoranci Bani Isra'il su yi jihadi, cewa suka yi ai bai cancanta ba. Ta suka bai lokacin da ya ce musu inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika, qalu anna yakunu lahu al-mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Ta yaya zai zamo shine sarkin mu alhali mu muka fi shi cancanta, mu ne yan manyan mutane, shi kuma ba wani mutum, ba wani dan manyan mutane ba ne, kuma ba a bashi wani yalwa ta dukiya ba. Haka abin da suka yi zargi kenan, tunda shi ba wani shahararren mutum ba ne, to bai kamata a ce shi zai zo ya faɗi gaskiya ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wa Qurayshawa da gaskiya, cewa suka yi laula nuzila alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a saukar da alqur'anin ba akan wasu mutane guda biyu a cikin alƙaryun nan guda biyu, wato mutane guda biyu manya-manya masu daraja a cikin alƙaryun nan guda biyu, suna nufin Ta'ifa da kuma garin Makka. Suka ce sai a aiko mana yatima Abi Talib, sai a aiko mana marayan gidan Abi Talib. Kaga wannan kaskantarwa ne. To haka suke yi, sai su ce mutum bai cancanta ba, ko kuma su ce a'a, dan me za a aiko musu mutum irinsu, dan me za a aiko musu mutum irinsu? Su me suke so kenan? A aiko musu mala'ika. Idan kuma aka aiko mala'ika ba za su iya tsayawa su saurare shi ba, don manzon Allah ma da ya fi kowa ƙarfin zuciya da jarunta, da ya ga mala'ika Jibril sai da ya tsorata. Balantana kai, wataƙila in ka gan shi ka faɗi ka mutu saboda tsoro. Kuma ba zai yi aiko maka aljani ba, dan shi manzo idan ya zo aiki yake yi, kai koyi da shi, zai yi ka koya. To aljani in yayi abu ba za ka iya kwaikwayon shi ba, za ka iya kwaikwayon shi ba, saboda ya fi ka ƙarfi, ya fi ka kuzari, ya fi ka sauri, ya fi ka kaza. Akwai bambanci tsakanin kai da shi. Kuma al'ada ce ta kowane jinsin halitta, idan wani jinsin da ba shi ba ya shigo cikin shi, sai ka ga hankalinsa ya tashi. Yanzu gashi nan muna zaune cike da masallacin nan, inda za mu ga akuya ta shigo ta ƙofar can, ta taho a hankali a hankali ta zo can ta tsugunna, kowa zai daina sauraron wa'azin, hankalin kowa zai koma. Akuya ce fa kai, ba ta cizo ba ta harbi, amma in ta zo nan ta tsugunna kowa hankalin shi zai koma kanta, saboda ba jinsin mu bace ba. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta kowane halitta, in ya haɗu da jinsin da ba nashi ba baya samun natsuwa da shi. Ashe a aiko mana manzo a irin mu, ɗan adam irin mu, shine abin da zai sa mu samu sakin jiki da shi, mu samu natsuwa da shi, mu yi magana da shi, babu wani tsoro ko firgici. In mutum ya zo ya zauna nan ya ce min wannan, ya ce min shi aljani ne, mun zauna ya ce ni ka gani ne, ni aljani ne, na rikide na yi kamar mutane, na zo ne gurin ka mu ɗan yi hira kaza kaza kaza. Sai an kare hiran nan, sai kun kare hiran nan jikinka yana karkarwa, duk da fa ya zo a sifar ɗan adam, amma idan ya ce maka shi aljani ne ba za ka samu natsuwa ba, duk abin da yake faɗi ba shi kake saurari ba, jikinka karkarwa yake yi, saboda ya ce maka shi aljani ne. To haka inda aljani za a aiko mana ba za mu iya natsuwa mu saurare shi ba. To sai Allah ya aike aiko ɗan adam a matsayin annabawa, a matsayin manzanni. Kuma wannan nuna ma ɗaukaka ne da daraja, nuna ɗaukaka ne da darajantawa ga su ‘yan adam ɗin a aiko manzanni a cikinsu. Me yasa aka fifita darajar ɗan adam akan ta aljani? Saboda su ‘yan adam akwai annabawa, akwai manzanni a cikinsu, aljannu kuma babu manzanni a cikinsu.
Ashe aiko manzanni ma a cikin mu, a cikin 'yan adam, wannan darajantawa ne ga su 'yan adam ɗin. Abu da ya kamata su yi farin ciki, su yi alfahari da wannan, ba su zo suna ta kushewa ba. In ka ce annabi ɗan adam ne, mutum ne, su yi ta faɗa, ce ya ce annabi mutum ne, dan me za a ce annabi mutum ne? Shi wani abin da yake faɗa kenan. Annabawa mutane ne, amma Allah ya bambanta su da sauran mutane. Allah ya bambanta su da sauran mutane saboda ya ba su, ya ɗaukaka su ta hanyar wahayi. Lokacin da manzanni suka zo suna yi wa mutanensu wa'azi, sai suka ce musu: in antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Sai suka ce musu: ku ba komai ba ne face mutane irin mu, kuna son ku kange mu daga abin da iyayenmu suke aikatawa, da haka ku zo mana da hujja wadda take bayyananniya. Sai annabawan suka ce, Allah ya ce qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi wa ma kana lana an na'tiya bi ayatin illa bi iznillah wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Allah ta'ala yake ba mu labari da suka cewa annabawan ko mutane ne irin mu, manzannin suka ce eh, in nahnu illa basharun mislukum, mu kan mutane ne kamar ku, kamar yadda kuka faɗa, mutane ne irin ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya so daga cikin bayansa. Gaba ɗaya mu 'yan adam ne, amma sai Allah ya ɗaukaka darajar wani akan ta wani. Da haka darajar annabawa da manzanni ita ce mafi ɗaukaka akan darajar sauran mutane. Cewa da kuka yi mu zo muku da aya in muna da gaskiya, wa ma kana lana an na'tiya bi ayatin illa bi iznillah, to mu bayiwa gare mu mu zo da wata aya, mu zo da wata mu'jiza sai da izinin Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah masu imani suke dogara. To shine nan suka zargi Annabi Salih, suka ce ma anta illa basharun misluna, kai baka zama ba face mutum irin mu. Fa'ati bi ayatin, to ka zo mana da aya, ai alamatin tadullu ala sidqika, ka zo mana da wata alama da take nuni zuwa ga gaskiyarka, in kunta min as-sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Ayar da suka nema daga wajen Annabi Salih ba laifi ba ne. Ko kai ne mutum ya zo ya ce maka kayi kaza ko ka bar kaza, kana iya cewa ba ni aya, ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba. In dai har ka nemi ayar ne dan ka shiryu, ba laifi ba ne. Amma su sun nemi aya daga Annabi Salih ba dan su shiryu ba, sai dan su kure shi. Wannan shine abin zargi a kansu. Sun nemi ya zo musu da wata aya, wata alama da za ta nuna cewa shi annabi ne, domin mai domin tahaddi, domin kurewa, ba wai dan su yi imani da ayar ba. Da haka suka nemi su ya zo musu da aya. Amma inda sun nemi ayan ne dan ta zane musu darasi, dan ta zane musu wa'azi, dan kuma su gamsu cewa lalle shi ma'aiki ne daga Allah, dan wannan suka nemi ayar, to ba za a zarge su akan wannan ba. Idan malami ya zo ya ce maka kaza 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 ba daidai ba ne, ba laifi dan ka ce masa ya baka dalili. In ya ce maka kaza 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 shine ya kamata, ba laifi dan ka ce masa ya baka aya ko ya baka hujja ko dalili akan wannan. Amma in ka yi haka dan kurewa, to sai zama mutum ya yi laifi akan wannan. To da suka nemi aya, qala, sai ya ce hadhihi naqatun, wannan taguwa ce, laha shirbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum, tana da ranan shanta kuma kuna da ranan sha ta wani yini sananne. Bala ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce qalu in kunta sadiqan fad'u Allah yukhriju lana min hadha al-jabal naqatan hamra ushra'a fatadau. In ka kasance kai manzo ne da gaske, to ka roƙi Allah ya fiddo mana wata taguwa daga jikin dutsen nan. Suka nuna wani katafaren dutse, ci ga dutsen ya tsage, taguwa ta fito, kuma taguwar hamra, jar taguwa, da ita ce mafi tsada a wajen Larabawa. Sannan ushara, wadda take da ciki na wata 10, cikin wata 10, idan saura wata 2 ta haihu kenan. Ya ce fatadau, idan ta zo sai ta haihu. Ya sa lamba, ya ce naqatun ushara wa hiya allati yakunu qad mada ala hamliha ashratu shahr, tace wanda wata 10 ya shuɗe akan cikinta, wana wadda take da ciki na wata 10. Ai hamlaha, fatadau hamlaha, sai ta haifi wannan cikin nata a gabanmu, wa nahnu nanzuru, alhali muna kallo. Wa taridul ma'a, sannan ta gangara rijiyar mu ta ruwa, fatashrabu wa taghdu alaina bimislihi labanan, ta gangara ta sha ruwa. Idan ta sha ta ƙoshi, to sai ta maraito mana da gwargwadon abin da ta sha na ruwa, sai ta maraito mana da nono gwargwadon abin da ta sha na ruwa.
Za ta shanye ruwan rijiya, sannan kuma kowa ya zo ya ta tatsa, ya ta tatsa da gwargwadon yawan abin da ta shanye na ruwan rijiya. Suka ce abin da suke so kenan. Ya ce fada Allah, sai roƙi Allah, wa fa'ala Allahu zalika, sai Allah ya yi abin da suka roƙa ɗin. Faƙala, to sai annabi Salih ya ce hadhihi naqatul laha shirbun. Ya ce to wannan taguwa ce, tana da nata sha, ma'ana tana da nata yini wadda take shan ruwa a ciki. Laha shirbun ay hazzun min alma, tana da nata rabo na ruwa. Ai lakum shirbu yawmin, wato abin nan kuma kuna da sha na wani yini. Lakum shirbu yawmin wa laha shirbu yawmin, ko kuna da ranan ku na shan ruwa, ita ma tana da rananta na shan ruwa. Fakanat idza kana yawmu shurbiha sharibat ma'ahum kullahu awwalan nahar. Sai kasance idan ranan shanta ne, ba wai kullum take shan ruwa ba, ko kuma ba yau ta sha gobe su sha ba, kamar da malaman tafsiri suke faɗa. Tana da dai wata rana wadda kowa ya santa, wannan ranan ranan shan taguwa ne. To idan rananta ne, to ba wanda zai sha a wannan rana. Haka tana da ranakunta sanannu wanda sun san su, an ayyana musu ranakun. Da zarar wannan ranan ta zo, to ranan taguwa ce, ba wanda zai sha ruwa a wannan rana. Sai ce to fakanat iza kana yawmu shurbiha, sai ta kasance idan ranan shanta ne, sharib abadan sharibat ma'ahum kullahu awwalan nahar, takan shanye nonon gaba ɗaya, abin nan ruwan, takan shanye ruwan su gaba ɗaya a farkon yini. Wa tusqihimul labana akhir abin nan akhiran nahar, sai ta kuma shayar da su nono, wato madara kenan, a ƙarshen yini. Da safe ta shanye ruwa, da maraice ta ba su madara. Wa idza kana yawmu shurbihim, idan kuma ya kasance ranan shan su ne, kana li anfusihim wa mawashihim wa ardihim, to ruwan ya zama nasu da dabbobin su da kuma gonakin su. Laysa lahum fi yawmi wurudiha an yashrabu min shurbiha shay'an, ba su da damar ranar da ita ce take sha su sha wani abu na ruwa, su sha wani abu na ruwa daga ruwanta. Wala laha an tashraba fi yawmihim min ma'ihim shay'a, ita ma ba ta da damar ranar da su suke sha, ranar da take ranar su ce, ita kuma ta sha daga ruwansu. Ranar da take nasu ne, ita ba ta sha. A ranar da kuma ranar ta ce, to ba wanda zai je ya ɗibi ruwa a wannan rana. To sai dai wannan kissar mala ya jingina ta zuwa ga Ibn Abbas, amma kissa ce da aka samo ta daga Banu Isra'il, tana daga cikin Isra'iliyat wanda ba ta da asali a shari'ar mu. Duk da manzo Allah ya ce haddisu an bani Isra'ila wala haraj, ku karɓo hadisi daga bani Isra'ila babu laifi, ana nufin hadisan da bai saba wa shari'ar mu ba, bai ci karo da shari'ar mu ba, to idan aka karɓo daga bani Isra'ila ba laifi. Sai dai nan akwai wani abu da zai dan sa maka kaikayi dangance da nuna cewa kissar akwai dan ƙura-ƙura a kanta. Abin da zai nuna shine Allah subhanahu wataala ba inda ya ambaci wannan mu'jizar cewa dutse ya tsage taguwa ta fito, alhali kuma girman wannan mu'jizar ya fi girman abin da Allah ya ambata a matsayin aya. Dan shi abin da Allah ya ambata a matsayin aya shine tana da yinin ta na shan ruwa, su kuma suna da nasu yinin, radda take sha ba sa sha, radda suke sha ba ta sha. Wanda ita ce ayar da Allah ya ambata, ita ce ayar da Allah ya ambata, laha shurbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum, tana da ranan shanta kuma kuna da ranan sha na wani yini sananne. Wannan shine abin da Allah ya ambata a matsayin mu'jiza na wannan taguwar. To inda a ce taguwar kamar yadda ake faɗa dutse ne ya tsage ta fito daga cikin dutse da ciki na wata 10 kuma ta haihu a gabansu, wannan ai mu'jizan ta fi ba da mamaki fiye da a ce ta shanye ruwan yini su kuma gobe su sha, ko wannan ya fi ba da mamaki a ce yau taguwa in tana sha ruwa ba mai sha, amma radda ba ta sha kuma ran mutanen gari za su sha, tana da yininta da take shan ruwa, mu ma muna da namu, ta zo ta shanye ruwan duka ba wanda zai zo sha ruwa a wannan rana. Wannan kaga akwai abin mamaki, akwai mu'jiza a ciki, akwai kuma abin mamaki a ciki. Amma tsagewar dutse taguwa ya fito da kuma ciki kuma ta haihu a gabansu, wannan menene ya fi ba da mamaki fiye da wannan. To inda kissar wannan abin nan wannan asar na Ibn Abbas ya tabbata, to da wannan ya kamata a ambata maimakon laha shurbun wa lakum shurbu yawmin ma'lum.
Wanda shi ya fi cancanta a faɗa, shi ya fi cancanta a ambata. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa kissar daga Bani Isra'ila ne, duk da ba za a ƙaryata ba, ba za a ƙaryata ba don gudun kar ka ƙaryata ya zama kuma gaskiya ne. An gane ko? Eh, ba za a ƙaryata irin wannan tunda bata ci karo da shari'ar mu ba. Amma kawai wannan shine abin da malamai suka faɗa, cewa akwai abin da ya fi wannan abin da aka ambata ya fi ba da mamaki, shi ya kamata a ce an ambata ba wannan ba. Da haka ya ce wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani abu na cutarwa, ma'ana kada ku cutar da wannan taguwar. Ay la tanaluha bi ayyi darar, kada ku shafe ta da kowane irin cutarwa. In kun yi haka fa ya'khudhakum, wannan fa ya'khudha zaka karanta shi bil da zalun din da fataha saboda fa'un din sababiyya ce. Fa ya'khudhakum azaba yawmin azim, wato idan kun shafe ta da wani abu na cuta saboda sababin wannan shafar da kuka yi mata, to sai azabar wani yini mai girma ta kama ku, azabar wani yini mai girma ta kama ku. Kaga an yi musu iyaka da taguwar. Zaka ga taguwar ta yawanta duk inda take so, kuma ta zo ta shanye ruwan gari, kuma aka hana kowa ya shafe ta da wani nau'i na cutarwa. Ma'ana ba duka, ba za ka dake ta ba, ba za ka jefe ta ba. An hana su su shafe ta da wani kowane irin nau'i na cutarwa. Amma ƙarshe saboda kangara mai suka yi, kashe ta suka yi gaba ɗaya. Allah ya ce fa'aqaruha, sai suka soke ta, ya'ani qataluha, ana nufin sai suka kashe taguwar. Sai aka jingina kisan zuwa gare su baki ɗayansu, aka ce sai gaba ɗaya Samudawa suka kashe ta. Me yasa? Saboda duk an yi da yardar su. Aka ce sai da aka yi mitin, sai da aka zauna, aka yi reunion, aka yi shawara, aka zaɓi suwa ne za su je su kashe ta. Har ma malaman tafsiri suke cewa akwai wani mai suna Ƙuddaru, ya ce shi zai yi, ya tafi tare da tawagarsa. Allah ya ce fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, sai suka kira ma'abucinsu, wato kangararren cikinsu. Fata'ata, sai ya zo ya abin nan ya fuskanci taguwar, fa'aqar, ya je ya soke ta. To kaga wanda ya soke ta mutum ɗaya ne, kamar yadda wannan yake nuna fata'ata fa'aqar, amma sai aka jingina kisan zuwa ga dukkanin kabilar Samudawa, saboda an yi hakan da yardan kowa daga cikinsu. To wannan ya nuna maka cewa ashe idan aka aikata laifi da yardarka, to kai ma kana tare da wanda suka aikata laifin. In aka aikata laifi da shawararka ko da nunawarka ko da gudunmuwarka, kai ma kana da kamasho daidai da abin da wanda ya aikata ya aikata. Addallu ala alkhairi ka fa'ilihi, waddallu ala sharri ka fa'ilihi. Wanda ya nuni akan alkhairi kamar shi yayi, wanda ya nuni akan sharri haka kuma kamar shi yayi. Daka tunda sun an yi da yardar su, to duk abin ya shafe su gaba ɗaya. Fa asbahu nadimin, sai suka waye gari suna masu nadama. Fa asbahu nadimina, ya ce ai ala zabhiha, suna masu nadama akan yanka ta da suka yi. Me yasa suke nadama? Yace lamma aiqanu bil azabi, lokacin da suka yi yaqini cewa lalle azaba za ta kama su. Qala al Imam al fakhr al Imam al fakhr yake cewa lam yakun nadmuhum nadma ta'ibin, nadamar su ba nadama bace irin ta mai tuba. Mun san annabi na cewa annadmu tauba, nadama tuba ne. Idan kai laifi kai nadama, to wannan nadamar ɗaya ne daga cikin sharuɗan tuba. To su wa'annan nadamar su ba ta tuba bace, lakin nadmul khaifina min al'azabi al'ajil, suna yin nadama ne na irin nadamar masu jin tsoro game da wata azaba ta gaggawa da za ta kama su. Kaje Mafatihul Ghaibi, tafsirin Shirazi, juz'i na 12, shafi na 158, ya ambaci wannan. Wasu malamai suka ce a sun yi nadama ne saboda sun yi abin nan nadama ne a lokacin da lokaci ya kure musu. Bayan sun suka taguwar, ya ce musu azaba za ta zo ta kama ku nan da kwana 3, bayan kwana 3 Allah zai aiko muku da azaba. To da lokacin yayi suka ga azabar, to lokacin ne suka yi nadama. Kun gane wannan? Ba wai sun yi nadamar ba ne a lokacin da suka soke taguwar, a sun yi nadama ne a lokacin da suka ga azaba ta tinkaro, to sai suka yi nadama. To kaga lokaci ya kure, lokaci ya kure musu a lokacin da haka nadamar ba za ta yi musu amfani ba. Wasu malamai suka ce a'a, sun yi nadama ne akan kubucewar abin da suka saba samu na madara. Da ana samun madara arha, ana ragargaza kyauta.
Yanzu an kashe taguwar ba madara, to shine suke nadama da bakin ciki akan rasa wannan madara da suka yi. To duka dai malamai suna ambatar nadamar su, suke su nuna nadamar su ba akan laifin da suka yi ba ne, domin inda nadamar su akan laifin da suka yi ne da ya zama tuba a gare su, kenan da ba za a yi musu azaba ba tunda sun tuba. Amma me yasa aka yi musu azaba duk da sun yi nadama? To nadamar ba sun yi ta ba ne saboda abin da suka aikata na laifi. Allah ya ce fa akhadhahumul azabu, haka sai azaba ya kama su. Yace wa huwa anna ardahum zulzilat bihim zilzalan shadidan, azabar shine ƙasar su an girgiza ta tare da su girgizawa mai tsanani. Waja'atuhum sayhatun azima, sannan tsawa mai girma ta kama su ta zo musu. Faqtala'atil quluba min mahalliha, sai ta tumbuke zukata daga gurinsu. Wa asbahu fi darihim hal wato halaka, suka wayi gari a gidansu, a gidajensu suna halakakku. Ta wannan hanyar aka azabtar da su. Allah ya ce wa amma samudu fa uhliku bitaghiya wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Haka su samudawa an halaka su da tsawa. Mala'ika Jibril ya koma, wato ya koma gabashin duniya ya musu tsawa, ya yi wata kururuwa. To gaba ɗaya wannan kururuwan ta kiɗi masu zukatansu suka yi ta tumɓukewa daga mahallinsu saboda ƙarar har zuciyarsu tana gushewa. Shi yasa malamai suke cewa tsoro yana gusar da zuciya, tsoro yana janyo mutum ko ba ya rasa hankalinsa ko ya rasa rayuwarsa. Shi yasa ba a son mutum ya yadda da tsoro a cikin zuciyarsa. Kullum ka riƙa nuna wa zuciyanka cewa kai jarumi ne, ba wanda ya isa. Kullum ka riƙa hatta gamsu da haka. Ka san ita zuciya kamar yaro take, abinda kake gaya mata shi take yadda da shi. In kana ba ta labarin tsoro, akwai aljanu za su shafe ka, akwai wani yana nan yana kulla maka makirci, akwai wani shi ma fa mugu ne, kuma ran nan ya ce maka sai na ce min sai na gani. In zuciyan ta tsorata, kafafuwanka ba za su iya tsayawa ba. Sai ka ga mutum yana ta ramewa, yana ta ramewa, ƙarshe shi da kansa ya zo ya kashe kansa. Ba a san tsoro. In mutum ya ce maka ka kaza kaza kaza, ce to baka fi ƙarfin Allah ba, kuma na san lan yusibana illa ma kataballahu lana. Duk barazanar ka baka isa ka yi min abin da Allah bai rubuta mun ba. Zuciyanka ta gamsu da wannan, to zaka ji ka koyaushe kana cikin natsuwa, baka jin tsoron wani abu, baka jin tsoron wani abu. Da haka sai aka tsorata su, aka yi tsawa, tsawon ta tsorata su, suka firgita, suka kiɗime, kuma ƙarshe ma suka faɗi suka mutu a sassome, suka wayi gari halakakku a cikin gidajensu. Ci inna fi zalika la'aya, lalle a cikin wannan abin da ya faru tabbas akwai aya. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, kuma yawa yawan su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lalle Ubangijinka tabbas shine al-azizu, mabuwayi, kuma ar-rahim, wanda yake mai jinkai. Wannan shine a takaitacciyar kissar Annabi Salih da mutanensa. Kuma kowace kissa idan ta zo a Qur'ani ana kawo ta ne saboda mu ɗauki darasi. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A cikin kissoshin annabawa da Allah yake ba mu ibra ne, abin ɗaukan darasi ne. Ba wai ana faɗa ba ne kamar an zo ana fim kana kalla an yi kaza ya wuce. Duk abin da ake faɗa to so ake ka ɗauki darasi ƙarƙashin wannan kisas ɗin. Ba wai ana baka labari ba ne kawai dan nishaɗi ko dan kaɗan cika lokaci ko kaɗan, ba irin wannan ba ne ba. Duk abin da ake gaya maka ɗin nan gaskiya ne ya faru, sannan ka ɗauki darasi. Abin da su kafiran suka yi har ya janyo aka azabtar da su, idan kai ma ka aikata irin shi za a yi maka azaba. Wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Duk wanda ya aikata zalunci irin nasu to azabar ba nesa take da shi ba. Ma'ana ana gargaɗi ne kar kai irin yanda suka yi. In kai abin da ya same su shi zai same ka. To kai koyi da halin wa'annan annabawan da mabiyansu, to sai irin ni'imar da suka samu da irin nasarar da suka samu kai ma ka same ta. Wannan shine abin da ake buƙata. Sai kissar Annabi Lut, ya ce kadzabat qaumu Lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun. Na Lokaci yayi.
Lokaci.
To wadalla a tsaya daga nan, mun zo darasi na gaba ma tashi kissar Annabi Lut insha Allah. Da fatan abin da ku faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Baka mikro. Okay.